Dai jita-jita tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da tarzoma da rashin zaman lafiya da kuma rashin kwanciyar hankali a cikin al'umma. A makon da ya gabata aka dinga yaɗa jita-jita a yanar gizo wai cewa 'yan bindiga sun kai hari a wani yanki a jihar Kano. Ga kuma yadda muka zanta da mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Gaskiya ba abin da ya faru ba kenan, wanda ya kamata a ce kuma mun fito mun sanar da mutane domin yadda aka tada hankalin al'umma da kuma kiraye-kiraye da ake mana. Ranar 19 ga watan 11 na wannan shekara ta 2022, wato ranar Asabar kenan, misalin ƙarfe 10 na dare, mun sami kira daga unguwar Yamadawa Kuntau akan cewa an ga waɗansu mutane guda shida akan babura sun shiga wannan unguwa. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Ɗorayi Babba, CSP Ibrahim Hamma, tare da bashi umarnin a garzaya a je wannan wuri. Wanda suka je wannan wuri, bayan sun je suka kamo waɗannan mutane guda shida, suka zo da su police station, wato domin gudanar da bincike. Da aka fara musu tambayoyi, sun tabbatar da cewa ai su akwai wanda ya zauna a unguwar, kuma akwai 'yan uwansa dama yana zuwa, wanda idan suka zo nan wani sa'in sukan tafi jihohin kudu su hau motoci su sa baburan su domin su je wato kasuwancin su da suke a can na haya akan babura. Haka zalika an je an taho da wannan mai gida magidanci da suka faɗa mai suna Muhammad Dauda, ɗan kimanin shekaru 45, wanda ya tabbatar da cewa suna zuwa gidan, wanda kuma daga baya aka ci gaba da bincike. To za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman masu yaɗa irin waɗannan abubuwan. Abin da ya shafi tsaro ba abu ne da za a fito haka kawai a yi ta faɗar abubuwan da ba shi ba ne, ko kuma a ga wani abu a ji a yi ƙari ba domin a tada hankalin al'umma ba. Abin da ya kamata a yi shine in an ga irin waɗannan kar a yi shiru, a yi ƙoƙari a je police station da ke kusa a sanar, ko masu unguwanni ko shugabanni da suke cikin unguwa domin ɗaukar matakin da ya kamata. Haka zalika muna ba da lambobin waya, idan an gani za a iya kiran mu a sanar da mu. Lambobin wayar mu su ne kamar haka: akwai 08032419754, sai 08123821575, da kuma 09029292926. Waɗanda suka bamu wannan rahoto da kuma waɗanda suke bamu bayanai a kowane lokaci, muna godiya. Haka zalika za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankali al'umma, musamman masu yaɗa irin waɗannan abubuwa, akan cewa fa su kiyaye. Abin da ya shafi tsaro ba a yi masa haka. A kula, a kiyaye, a kiyaye. Mun gode.
To daga bisani ne kuma muka garzaya lungu da saƙo inda muka je ta bakin al'umma mabambanta, musamman game da illan yaɗa jita-jita.
Sunana Maryam. Bai kamata abin da baka sani ba, baka tabbatar da shi ba, ka rinƙa yaɗa shi. Wannan ma bashi da kyau ko a musulunci gaskiya. Abin da ya kamata.
Na sunana DG Obadiah Haruna. Gaskiya jita-jita ba ta da kyau a addinance. Abinda baka sani ba, aka ce gaibu sai Allah. A addinance in baka san abu ba kuma baka tabbatar da shi ba, to kada ma ka buɗe bakinka ka ce gashi. Kaga jita-jita ta jawo illoli da yawa a ƙasar nan. In muka fara ƙirga su, wallahi kanmu ma sai mun ma kanmu nadama. Alal misali, idan aka ce kamar abin da ya faru a Kano, wayansu an ga masu mashin kaza kaza, mun san cewa waɗanda suke aikata ta'asan nan suna amfani da mashina ne da sauransu.
Shi jita-jita, bala'in da yake jawowa ƙasa yana iya tada fitina gaba ɗaya. Saboda ko a gida ne, idan wani ya yi kawai ya ji jita-jita, bai tabbatar da abubuwan da wani ke ciki ba, kila ana iya haɗa mata da miji, kila ana iya haɗa dangi da dangi su shiga cikin fitina saboda tsananin jita-jita. Jita-jita kamar ta ko social media, idan aka zo ka misali aka yi wani abu ɗan kaɗan a nan wurin, aka je aka yayata shi, wasu ma suna ƙara hotuna. Misali ko a can ƙasan kudu a ɗauko wani hotuna da aka kakkashe mutane ko a wannan, duk wanda ya gani zuciyarsa zai ji haushi. To akwai wani kuma mai jin zafin da ba zai iya haƙuri da wannan ba, to zai iya ganin wani kawai kashe shi, ko kuma ya daba mishi wuƙa, ko kuma ya mishi wani abu.
Sunana Maryam Aminu. Yaɗa jita-jita yana da babbar illa. Abin da yake faruwa shine ya kamata a ce mutum ya fara samun sahihin labari kafin ya dinga yaɗawa, saboda shi yaɗa jita-jita yana kawo bambanci tsakanin zamanmu na rayuwa.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.